الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 24 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 8 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Abi al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasin mu na 274 a cikin wannan littafi mai albarka. Malam ya ce babul ibrad bil-dhuhri fi shiddati al-har. An Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة، فإن شدة الحر من فيه جهنم. واشتكت النار إلى ربها فقالت: يا رب، أكل بعضي بعضا، فأذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، فهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير. An karbo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, ma'aiki ya ce: idza ishtadda al-harr, idan zafi ya tsananta, idan zafi yayi tsanani, fa abridu bis salah, to ku jinkirta sallah lokacin da wato gari zai yi sanyi, lokacin da yanayi zai yi sanyi. Fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam, saboda tsananin zafin rana daga hucin jahannama ne. Washtakatin naru ila rabbiha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wuta ta koka a wajen ubangijinta. Faqalat, tace: ya rabbi, ya ubangijina, akala ba'dhi ba'dan, sashi na yana ya cinye sashi. Fa'adina laha bi nafasai, sai mata izini da numfasawa sau biyu, nafasin fi shita'i, numfasawa a lokacin sanyi, wa nafasin fi saifi, da numfasawa a lokacin zafi. Fa huwa ashaddu ma tajiduna min al-harri, to shine abin da kuke ji wato na tsananin zafi, wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir, shine kuma abin da kuke ji na tsananin sanyi. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a nan kitabu mawaqitis salah, inda yake bayani akan lokutan sallah, a ƙarƙashin babu al-ibradu biz-zuhri fi shiddati al-harri, babin da ya kulla domin bayani akan jinkirta sallah har rana ta yi sanyi saboda tsananin zafi. Haka nan ya fitar da shi a cikin kitabu bad'il khalqi, ƙarƙashin babu ma jaa fi sifatin nari wa annaha makhluqa, babin da yake bayani akan sifar wuta da bayanin cewa kuma wutan nan makhluqa, Allah ya riga ya halicce ta, tana nan, ba sai nan gaba ne za a halicce ta ba. Yanzu da muke maganar nan, Allah ya riga ya halicce wuta, ya halicci aljanna, ya tanade su. Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah, a ƙarƙashin babin da aka yi wa suna da istihbabul ibrad bi-dhuhri fi shiddatil harri, wato an so a jinkirta azhar lokacin da rana za ta ɗan yi sanyi saboda tsananinta. Abu Dawud shi ma ya fitar da shi a Kitabus Salah, babu fi waqti salati dhuhri, inda yayi magana akan lokutan, wato lokacin sallah azhar.
Imam An-Nasa'i shi ma ya fitar da hadisin a Kitabul Mawaqit, shi ma a ƙarƙashin babul ibrad bil dhuhri idha shadda al-harr. Haka nan Tirmizi shi ma ya fitar da shi a Kitabus Salah, shi ma ƙarƙashin babu ma jaa fi ta'khir adh-dhuhri fi shiddati al-harr, babin da yake magana akan jinkirta sallar azhar saboda tsananin zafin rana. Haka nan Tirmizi ya fitar da shi fi abwab sifati jahannam, ma jaa anna lin-nari nafasaini wa ma zukira min man yakhruju min an-nari wa ma zukira man yakhruju min an-nari min ahli at-tauhid, da abin da aka ambata na cewa waɗanda suke da tauhidi za su fita daga wuta. Sannan Ibnu Majah shi ma ya kata fi kitabis salah, babul ibrad bil dhuhri fi shiddati al-harr. Haka nan Muwatta na Imam Malik shi ma ya kawo hadisin, haka nan Ibnu Abi Shayba a cikin al-Musannaf, haka nan Imam Ahmad a cikin al-Musnad a wurare daban-daban, wajen wurare guda huɗu ya fitar da hadisin a cikin Musnad Abi Huraira. Haka nan Al-Humaydi shi ma a cikin Musnad ɗinsa ya fitar da hadisin, haka nan Ad-Darimi a cikin Sunan, Al-Bazzar a cikin Al-Musnad a wurare biyu, Ibn Hibban shi ma ya fitar da hadisin, haka nan Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, haka nan da malamai da dama na hadisi sun rawaci wannan hadisi a littattafansu. Hadisi ne wanda ya yawo a tsakankanin malamai sosai. Wannan hadisi, kamar yadda kuka gani, Imam al-Bukhari ya kawo shi ƙarƙashin wannan babin a Kitabul Mawaqit, inda yake tattaunawa akan lokutan sallah, sai yake magana akan jinkirta sallar azhar yayin da ya zanto akwai tsananin zafin rana. A ƙarƙashin wannan babin ya kawo shi. So haka wannan ita ce mas'alar farko da take ƙarƙashin wannan hadisi, mas'alar ta'khiru adh-dhuhri fi shiddati al-har, jinkirta sallah azhar saboda tsananin zafin rana. An san cewa sallar azhar tana tabbata ne lokacinta yana shiga da zawalin rana, yayin da rana ta gushe daga tsakiyar sama ta yi zawali, lokacin ne sallar azhar take farawa har zuwa lokacin da inuwar kowane abu za ta yi daidai da shi. Ne kuna zillu kulli shay'in mislahu, idan inuwar kowane abu ta yi girmansa ta yi daidai da shi, to lokacin ne sallar azhar lokacin ta ya wuce. To shi ne ake maganar idan ya kasance a yanayi na zafi kuma gari aka tashi da zafin rana sosai, yaya hukuncin jinkirta sallar azhar har zuwa lokacin da za a samu gari ya ɗan yi sanyi, zafin ya ragu? To abin da da yawa daga cikin malamai suke faɗa shine ana jinkirta sallah azhar idan aka samu tsananin zafin rana, wannan mutlaƙan ga mutum ɗaya ko jam'i, mutum ɗaya ne zai sallar ko kuma cikin jama'a ne za su yi sallar. Yayin da rana ta yi zafi sosai, ana son ya jinkirta sallarsa in shi kaɗai ne, in masu a jam'i ne za su yi su jinkirta, wannan mustahabbi ne. Wannan ita ce mazhabar al'a'immatul arba'a, kuma shine mashhurin maganar Malikiya, shine al-mashhur inda al-Malikiya. Hakanan da yawa daga cikin magabata da waɗanda suka zo daga baya daga cikin malamai duk sun tafi akan wannan, cewa mustahabbi ne jinkirta sallar azhar yayin da rana ta yi tsanani, ta yi tsanani mustahabbi ne. Sai dai da dama daga cikin Malikiya, da dama daga cikin malaman Malikiya sun ce wannan jinkirtawar ya kamata zanto ga mutanen da za su yi jam'i ne, wanda za su yi sallah a masallaci, ba wanda zai yi sallarsa shi kaɗai ba, ko wanda za ta yi sallah a gida. Suka ce bai shafe su ba. Su a haƙƙin wanda zai yi sallarsa shi kaɗai ko wanda za ta yi sallarsa ita kaɗai, a haƙƙinsu shi ne su yi a farkon lokaci, wannan ya fi musu falala, ya fi musu lada. Wannan shine abin da Ibn Hazm shi ma ya tabbatar, cewa ga mutum ɗaya Ga mutum ɗaya ba jam'i ba, to an fi son mutum ya gaggauta sallarsa ko da da tsananin zafin rana ne, ko da ana cikin yanayin tsananin zafin rana, tunda shi kaɗai zai yi sallar nan, ila a gidansa zai yi, a cikin shagonsa zai yi, a ƙofar gidansa zai yi, ba tafiya zai masallaci ba. To wannan ba a ce ana son ya jinkirta sallar ba. Wannan kuma ita ce maganar da Abu Ya'la al-Farra daga cikin Hanabila, Alqadi Abu Ya'la al-Farra cikin Hanabila, shi ma a maganar da yake nan yake cewa inna ma yustahabbu al-ibradu bi thalath shara'it. Ana son a jinkirta sallar azhar har gari ya ɗan yi sanyi da sharuɗa uku. Ce sharadi na farko ya zanto akwai tsananin zafin, ya zama akwai shiddatul harri, akwai tsananin zafin. Na biyu ya zanto a garin da suke da tsananin zafi. Sannan na uku ya zanto a masallacin da za a ke sallar jam'i, wato shiddatul harri wa an yakuna fil bilad al harra, kuma an yakuna fi masajid al jama'at, zama a lokacin da ake tsananin zafin, kuma har ila yau ya zanto a garin da yake da tsananin zafi, kuma ya zanto masallacin a masallaci ne na jam'i. Amma wanda zai yi sallace ta a gida, ya ce amma man sallaha fi baitihi, wanda zai sallace ta a gidansa, aw masjidin bi fina'i baitihi, ko zai yi sallah a masallacin da yake ƙofar gidansa, ce fal afdalu ta'jiluha, to wannan an fi son ya gaggauta, saboda shi zafin ranar ba zai cutar da shi ba. Ibn al-Qasim daga cikin malaman Malikiya ya hikaito daga Imam Malik alaihi rahmatullah, yana cewa az-zuhra tusalla idza fa'a al-fai'u dhira'an fi ash-shita'i was-sayf. Ana son a jinkirta sallah yayin da wato inuwa ta bayyana, yayin da inuwar abu ta bayyana ta yi zira'i ɗaya. Wannan ya ce ko a lokacin sanyi ko a lokacin zafi, mutum ɗaya ko jam'i. Ya ce wannan shine abin da Sayyidina Umar ya rubuta wa ma'aikatansa a garuruwa, cewa su jinkirta sallah bayan zawali, inuwa ta yi tsawon zira'i ɗaya, sannan sai su yi sallah azhar. To amma Ibn Abdul Hakam cikin almajiran, wato cikin malaman Malikiya, Ibn Abdul Hakam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Hakam, da wasu daga cikin malaman Malikiya sun ce wannan hukuncin ya danganci mutanen da za su jam'i ne, ya danganci masallatan da ake jam'i ne, ba mutanen da suke sallar su ɗaiɗaiku ba, banda mutanen da suke ɗaiɗaiku. Wanda yake sallarsa shi kaɗai, to wannan suka ce awwalul waqti aula, yayi sallarsa a farkon lokaci shi yafi dacewa. Kuma wa huwa fi si'atin fil waqti kullihi, an ba shi dama a kowane lokaci zai iya sallah, zai iya sallah a farkon lokaci, zai iya a tsakiyar lokaci, zai iya a ƙarshen lokaci, amma yayi a farkon lokaci in shi kaɗai zai yi sallarsa, to wannan yafi akan ya jinkirta, ko da kuwa akwai yanayin zafi. Su waɗannan sun fassara abin da Maliku ya ɗauko cewa yana ya taƙaita ne akan wanda za su yi sallar jam'i a masallatai, babban da mutanen da za su yi sallar ɗaiɗaiku. To shine Ibn Abdul Barr cikin malaman Malikiya a cikin littafin Al-Istizkar da At-Tamhid yake cewa malaman fiqh na Malikiya na Bagdada, fuqaha'ul Malikiyun al-Baghdadiyun, sun karkata ne zuwa ga ruwayar abin zuwa ga ruwayar ga maganar Ibn al-Hakam, ba su ɗauki maganar Ibn al-Qasim ba. Ita maganar Ibn al-Qasim kamar yana cewa Maliku yana ganin mutum ya jinkirta sallar ko da ko shi kaɗai ne. Sauran malaman Malikiya na Bagadaza sun fi yadda da maganar Ibn Abdul Hakam ba maganar ɗan Qasim ba, cewa idan a cikin jam'i ne za a yi sallar a masallaci, to shi ne wannan ake buƙatar a jinkirta ɗin, amma idan mutum shi kaɗai ne to ya yi ta a farkon lokaci. Amma shi al'imamu Shafi'i shi ya kafa sharuɗa ne guda uku, wanda Alƙadi Abu Ya'la al-Farra ya yi ishara zuwa gare su, duk da shi ba Hanbali ne.
To Imam Shafi'i a gurinsa mustahabbi ne a jinkirta sallar azahar saboda a samu yanayi na sanyin gari, gari ya sanyaya, samu sauƙin zafi, amma da sharaɗi uku, da sharuɗa. Sharaɗi na farko, ya zanto daman garin gari ne da yake da zafi, ba garin da yake gari ne na sanyi ba, wanda gari ne da ya shahara da zafinsa sosai, zafin rana. Sannan kuma ya kasance sallah ce ta jam'i, a sallar jam'i ba sallar mutum ɗaya ba. Idan mutum ɗaya ne to ya yi ta a farkon lokaci. Sannan kuma ya zanto jama'ar daga nesa za su zo, ba wanda suke makotaka da masallaci ba. Idan masallacin da ake sallah, maƙotan masallacin ne kawai suke sallah a masallacin, babu wasu da suke zuwa daga nesa, shi a gurin Imamu Shafi'i wannan hukuncin bai shafe su ba. Idan ya zanto iya 'yan unguwa ne, ba sa da wata tazara tsakaninsu da masallaci, da sun fito put za su shige masallaci, da sun fito shikenan sai su haɗa gidajensu, babu wani wato cutuwa da za su yi da zafin rana. Ya ce to waɗannan su ne ake magana a kansu. Zanto gari ne da yake na zafi, sannan kuma ya zanto masallacin da ake magana sallar jam'i a masallatai, sannan masallatan su ma wanda ake zuwa daga nesa ba daga kurkusa ba. Sannan ya zanto babu inuwar da masu zuwa daga nesa suke biyowa cikinta. Idan akwai wato shuke-shuke misali, ko da daga nesa suke zuwa, amma za su taso daga inda za su taso, amma cikin inuwa suke, ko akwai wasu duwar watsu da suke da inuwa da idan mutum ya fito zai samu inuwar duwar watsin ya wuce, ko kuma a'a, an yi musu wata rumfa ce, duk titunan an yi musu rumfa, kawai kowa ya fito daga inda duk zai taho cikin wannan rumfar zai taho. Ce to shi ma su ma waɗannan ba buƙatar su su yi jinkirta sallah saboda akwai tsananin zafi. Ya kafa wannan sharaɗ, ya ce to duk sanda aka samu ɗaya daga cikin sharuɗan nan an rasa shi, to babu maganar jinkirta sallah. Wato idan ya zanto garin ba gari ne na zafi ba, to su wannan hukuncin bai shafe su ba. Ko ya zanto ba sallar jam'i ba ce, sallah ce ta ɗaiɗaikun mutane kamar mata a gida, ko marasa lafiya a gida, ko masu uzurin da ba za su fita sallah ta jam'i ba, to su ma wannan bai shafe su ba. Ko kuma ya zanto masu sallar a masallacin su ne ‘yan maƙotan masallacin, iya su ne suke jam'insu, su ma ba daga nesa suke zuwa ba, to su ma abin bai shafe su ba. To duk sanda aka samu ɗaya daga cikin sharuɗin nan bai samu ba, ce to wannan mustahabbanci da ake magana babu shi. Wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i. Ra'ayin Imam Shafi'i, duk da cewa Al-Juwaini, Abu Muhammad Al-Juwaini, yana cewa maganar cewa garin da ake sanyi, wato garin da yake mai zafi, ce wannan ba sharadi ba ne. Yana yiwa ya zanto gari ne wanda yake balad ne mu'tadil, gari ne wanda shi ba a tsananin zafi ba a kuma tsananin sanyi, wato yana da yanayi madaidaici. To shi ma ana iya samun wata rana a tashi da zafin, to hukuncin zai iya aiki a cikinsu. Ko kuma ya zamo gari ne ma da ake sanyi, amma ana iya samun wata rana da za a iya tashi da wani zafi sosai a garin, to shi ma hukuncin ya shafe su. Don haka ba dole ne sai ya zanto garin yana da zafi ba, irin Hijaz, irin abin nan garin Makka ko garin Madina, wanda aka sani daman gari ne wanda yake da zafi sosai. Ba dai haka ba, yana zama gari mu'tadil kamar irin ƙasashen mu na Afirka, yawanci yanayin mu mu'tadil ne, madaidaici ne, amma akan iya samun wasu lokuta da kuma zafi zai tsananta. Ba za ka dai haɗa irin garuruwan mu da irin Makka da Madina ba, da su suke cikin tsananin zafi, in aka tashi zafin mutum ya rasa inda zai sa kansa. To mu nan abin baya kaiwa haka. To wanda suka ce wannan hukuncin ya shafi kawai kowa, in dai aka samu tsananin zafi, wannan hukuncin ya shafi mutum, ko shi kaɗai zai yi sallah, ko cikin jam'i zai yi sallah, ko daga nesa zai zo, ko da kurkusa yake, suka ce kawai hukuncin ya shafi kowa. Ce su sun yi hujja ne, suka ce wannan hadisin shine hujja, saboda a cikin hadisin Ba a kawo waɗannan sharuɗan ba. Hadisin cewa idza shadda al-harru fa abridu bis salah, idan tsanani yayi, wato zafi yayi tsanani, to ku sanya yi sallah, wato ku yi sallah a lokacin da gari ya dan yi sanyi. Yace to Annabi bai ce garin da yake mai zafi ba, bai ce sai a masallaci na jam'i ba, bai ce sai masu zuwa masallaci daga nesa ba. Yace duk waɗannan sharuɗan Annabi bai faɗa ba. Saboda haka su suna ganin wannan hukunci ya shafi kowa da kowa yayin da ya zanto gari akwai tsananin zafi. To shi Imamu Shafi'i waɗannan sharuɗan ya istinbadin su ne daga ma'anar hadisin. Sun ce shi ya yi istinbadin waɗannan sharuɗa ne min jihatil ma'ana, takhsis ne min jihatil ma'ana, ba wai nusus ne suka zo ba, amma da ya dubi yanayin da hadisin yake da inda aka faɗi hadisin da waɗanda aka fara gawa hadisin, sai yake ganin to wannan sharuɗan ya kamata a fahimce su. Na farko dai, Annabi sallallahu alaihi wasallama a ina ya ba da wannan umarnin? Ce a Madina ne. Madina kuma gari ne mai tsananin zafi, kamar yadda garuruwan Hijaz suke, kamar yadda garuruwan Hijaz suke, Makka da Madina duk suna da zafi. Suka ce to kaga wannan ya kamata ya zama sharadi, saboda waɗanda aka fara gaya wa hadisin su ne waɗanda suke cikin yanayin zafi a garinsu. To ya kamata ya zama duk wanda zai aiki da hadisin shi ma garinsa ya zama irin wannan garin ne, a Madina ne, irin kamar Madina ne ko irin Makka. Sannan kuma waɗanda suke zuwa masallacin galibi duka kowa masallacin Annabi yake zuwa a lokacin, babu wani masallaci sai nashi. Don haka daga nesa nan ake zuwa sallah, ana zuwa masallaci, ana zuwa sallah a masallacinsa ne, wanda suke cikin Madina, in banda wanda suke bayan Madina irin jihatul awali, wanda suke irin qiblataini da ake cewa jihati Bani Salima, waɗannan su ne suke da masallaci. Amma duka wanda suke yankin Madina, cikin ƙwaryen Madina, ba su da gurin da suke sallah sai a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce kaga ashe waɗanda suke ake magana akan su, su ne waɗanda suke zuwa daga nesa, ba waɗanda suke maƙotan masallaci ba. Masallaci ne wanda ya ƙunshi mutanen da suke na kusa da na nesa duka, kamar masallacin Annabi. Ya ce to kaga wannan ma ya kamata ya zama sharaɗi. To ya ce saboda haka daga wannan, daga ma'anar hadisin ya fitar da sharuɗansa, in ji shi Imamu Shafi'i ko kuma waɗanda suke mara masa baya. Sai dai malamai sun matsa akan cewa babu dalilin dakatar da hukuncin akan garuruwan da suke masu zafi. Ana iya samun garuruwan da ba masu zafi ba ne a ɗabi'arsu, amma kuma a samu lokutan da za a yi zafin. Garuruwanmu bilad ne mu'tadila, yanayin zafinmu da yanayin sanyinmu daidai wa daida ne, ba mu da tsananin sanyi, ba mu da tsananin zafi. To amma akan zo a samu wasu kwanaki da mu kanmu muke cewa kai, kwana biyu an yi zafi, a ce satin da ya wuce ɗin an yi zafi. Kaga ba wai ɗabi'ar garin ce haka ba, amma akan iya samun wani lokaci da zafin zai tsananta. To saboda ka sa sharaɗin ya zanto gari ne daman can da aka san shi da zafi, wannan sharaɗin ba ya da ma'ana. Saboda Annabi cewa idza ishtadda al-harr, idan tsananin zafi ya tsananta. Saboda haka duk inda aka samu wannan sharaɗin na tsanantar zafi, to ya kamata hukuncin da Annabi ya bayar ya zo a wannan wurin. Bai kamata ya taƙaita akan garuruwan da aka san su da zafi ko yaushe ba. Shi yasa Abu Ya'la, Alqadi Abu Ya'la, yayi raddin wannan magana, yake cewa babu wani bambanci bainal biladil harra wa ghayriha, wala baina kauni almasjid yantabuhu an-nasu aw la. Sai ya ce fa inna Ahmad kana yu'akhiruha fi masjidihi. Yace saboda Imam Ahmad a masallacinsa ma yakan jinkirta sallar azhar, masallacin ƙofar gidansa. Imam Ahmad a masallacin ƙofar gidansa yakan jinkirta sallah, wanda kuma ba waɗanda suke sallah duka maƙotansa ne, ba wasu ne suke zuwa daga nesa ba. To shine yake cewa wal akhdhu bi zahiril khabari aula, ayi aiki da zahirin hadisin shi yafi, maimakon a cusa sharuɗan da za su sa wato hadisin ya taƙaita akan wasu banda wasu.
Tirmidhi, Imam Tirmidhi a cikin littafinsa da ya kawo hadisin ya kafa hujja akan cewa wannan hadisi bai taƙaita akan mutanen da za su ke zuwa daga nesa ba, har ma waɗanda suke kurkusa da masallaci, idan ya zanto tsananin zafin ya tsananta, to su ma suna da wannan damar su ci jinkirta sallar azhar. Sai yayi hujja da hadisin Abu Dharr. Hadisin Abu Dharr yana cikin sahihaini, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni ga mai kiran sallah da yayi kiran sallah ya ce, abin da lokacin da ya zo zai yi kiran sallah, Annabi ya ce da shi abrid abrid, ko ya ce intazir intazir, wato ka saurara gari ya ɗan yi sanyi, ka saurara gari ya ɗan yi sanyi. Sannan sai ya ce da shi shiddatul harri min fayhi jahannam, fa idha ishtadda al-harru fa abridu 'an as-salah hatta ra'ayna fai at-talul. Sai ya ce da shi ka dan dakata, ka dan dakata har gari ya ɗan yi sanyi. Ce saboda tsananin zafin rana daga hucin jahannama ne, don haka idan zafi ya tsananta to ku sanya ya sallah, ku yi a lokacin da gari ya ɗan yi sanyi. Abu Zar ya ce muka jinkirta hatta ra'ayna fai at-talul, har sai da muka ga inuwar wato tilin ƙasa. At-til shine tilin ƙasa da zai yi tsiri haka. To in har kaga an ga inuwarsa, to babu shakka rana ta karkace sosai, rana ta tafi sosai, shine inuwarsa za ta bayyana, saboda baya da inuwa sosai da za ta bayyana idan ba ranar ta riga ta karkace ta tafi sosai ba. Shi yasa ya zo a wata ruwaya hatta sawa dhillu talul, har sai da inuwar ta yi daidai da shi wannan tudun ƙasa din. A ruwayar Bukhari, wannan hadisin da Imam Tirmidhi ya hujja da shi, issa ce ko abu ne da ya faru a halin tafiya. Ya nuna cewa a halin tafiya ne abin ya faru, a halin tafiya ne abin ya faru. An zo an yi yada zango lokacin sallah azhar ta zo, za a kira sallah azhar, Annabi ya ce wa ladan ya dan dakata, ya dan dakata. Sai ya dakata har sai da inuwa ta karkata sosai, har muka ga wato duk tsibirin ƙasa da yake gabanmu duk inuwarsa ta bayyana, muna ganin ta. To shine Tirmidhi ya ce to kaga a nan a halin tafiya ne, ya saba wa abin da Imam Shafi'i yake faɗa, don inda abin da Imam Shafi'i yake faɗa cewa sai idan ana tahowa ne daga nesa, to a nan ba dalilin da zai sa a ce a jinkirta sallah, saboda duk a guri ɗaya suke ai, matafiya ne sun yada zango a wuri guda. Kaga babu maganar wani da zai zo daga nesa har a ce saboda shi ne ma dama aka ce a ɗan bar sanyi lokacin ya ɗan yi sanyi don kada a matsa masa ya fito tsakiyar rana da zafin rana, ce to a bar shi sai rana ta ɗan yi sanyi sai ya zo sallah. Shine Imam Tirmidhi ce to wannan hadisin ai a halin tafiya ne, a halin tafiya kuma duk a wuri guda suke, wanda suke wuri guda kaga babu la ma'ana lil amri bil ibrat. Me dalilin da zai sa a ce a bari gari ya sanyi, tun da dama a buɗe suke a zazzaune, kawai lokacin sallah yayi a kira sallah su tashi sallah, ko ya koma gurin sai ya zauna. Abba al-Hafiz al-Iraqi a cikin Tarh at-Tathrib ya ba wa Tirmidhi ansa game da wannan. Al-Hafiz al-Iraqi ba Shafi'i ne, saboda haka Tirmidhi yana ja da malaminsa akan sharuɗan da malaminsa ya gindaya, yana so ya rushe wasu daga cikin sharuɗansa. To shine yake cewa haɗuwarsu a lokacin tafiya wataƙila ma zai fi wahala sama, wato su haɗu su yi jam'i a lokacin tafiya ma wataƙila zai fi wahala sama da suna zaune a gida. Kaji abin da ya ce, wai in a halin tafiyan ma sai ya fi wahala su haɗu su yi jam'i sama da in suna gida. Ya ce ai saboda kowanne daga cikinsu yana in aka zauna aka yi ziyada zango, to kowa zai je ya bukkarsa ya shiga ciki, ko ya samu inuwa, inuwar itaciya, ya je ya shimfiɗa, ko ya je ƙarƙashin wani dutse ya je ya shimfiɗa a can. Don aka ce ya taso a haɗu a wani wuri a yi sallah, ai zai fito cikin rairayi ko duwar watsu ya taka da zafi ko wani abu zai cutu. A ce sai ya fito daga inda yake cikin ‘yar bukkarsa, ko ya taso daga bishiyar da ya kwanta yake hutawa, a ce a zo a samu wani wuri a haɗu a yi sallah, Ai zai cutu daga wannan. Kuma a wannan wurin babu wata inuwa da za a ce a ƙarƙashinta za su yi tafiya wanda za su fake wannan zafin rana, kuma ba za a samu wani rumfa ba da za ta haɗe su gaba ɗaya. An gane? Saboda haka za su yi sallar ne a fili, filin Allah, kuma ga rana. Saboda haka ai rana za ta dake su. In a gida ne watakila cikin masallaci ai akwai rufi, akwai rufi, rana ba za ta dake su ba. Amma a can aka ce rana ba a sanya yanayi ba, aka ce a lokacin za a haɗu a yi sallah, da farko za su fito daga cikin bukkokinsu ko daga inda suke suka ɗan fake, kafin su zo inda za a haɗu sun sha zafi. Sannan aka zo cikin zafin za a haɗu, babu wani abu da zai tara su. Ya ce to kaga wanda ya fi wahala, gara ma wanda suke a cikin gari daga zarar suka shigo masallaci shikenan sun samu kuɓuta daga zafin rana. Ce kuma sannan bukkokin da suke ‘yan ƙanana ne, ba wanda ma za su iya tsayawa a ciki ba ne, bare a ce za a haɗu a bukkar guda ɗaya a taro a cikinta a yi sallah. Da ‘yan bukkoki ne ‘yan gudul-gudul wanda mutum ba zai iya ma miƙewa a tsaye ba, kamar irin ta rigar Fulani. Kaga ai ko da ke tasu ana tsayawa a tsaye ai. Tasu suna tsayawa a ciki, wajen shiga ne ake duka go. To su can watakila ba ma a iya tsayuwa a cikinta, sai dai a yi ɗan rumfa, irin rumfan mai maganin sauro ɗin nan, da kawai dai za ka shiga ka rufe jikinka saboda rana kar ta dake ka. Da ce saboda haka kaga a ce an annabi ya ce a bari gari yayi sanyi a nan, a ce ai a haɗe suke, dan me za a ce a bari a yi sanyi, dan me ba su tashi sai a lokacin ba? Ya ce ai wannan wahalar akwai ta a nan, mashakkar da aka duba a cikin zaman gari na wanda zai taso daga nesa, ita ma a nan a cikin halin tafiya akwai wannan mashakkar. Shi yasa ma annabi sallallahu alaihi wasallama a wani lokaci da aka tashi da tsananin sanyi ko aka tashi da ruwan sama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mai kiran sallah a cikin kiran sallarsa ko bayan ya gama kiran sallarsa ya ce ala sallu fi rihalikum, ku yi sallah a mazaunanku, wato ku yi sallah a inda kuka sauka, kowa ya sallah inda yake. Ce saboda tsananin sanyi ko kuma saboda ruwan sama ya keci. To ya ce idan har ya zanto in akwai tsananin sanyi ko ana ruwan sama an yarda kowa ya sallarsa shi kadai, an ɗauke wa mutane fitowa jam'i, to haka nan samun tsananin zafin rana shi ma zai iya ba da damar a ce a bari gari ya yi sanyi sannan a haɗu a yi sallar azahar. Idan har wancan za a iya cewa an sauke wa mutane jam'i saboda tsananin sanyi ko sana saboda ruwan sama, to wannan ma zai iya nuna cewa idan akwai tsananin zafin rana ko da a halin tafiya ne, a ba wa mutane dama su zauna har gari ya ɗan yi sanyi sannan a haɗu a yi sallar jam'i. Alkirmani, kamar yadda Ibn Hajar yake cewa, shi ma ya yi wa Tirmidhi raddi, yake cewa al'adar wato sojoji mayaka lokacin da suke tafiya, idan suka zo gurin da za su zauna su huta, da za su yada zango, to ba wuri ɗaya suke tattaruwa ba, sukan barbazu ne, kowa ya je ya samu gurin da zai ɗaure abin dabbarsa, raƙuminsa, ko ya ɗaure dokinsa ya yi kiwo, ba guri ɗaya suke taruwa ba. Za ka kaga maganar a ce ai suna gu ɗaya, don me ba za su tashi su yi sallar su ba, a tunda akwai yiwuwar su yi sallah ba tare da an ce wani ya zo daga wani guri ba. Ce to ai matafiya idan har wato mayaka ne, a ɗabi'ar su ba haka suke ba, al'adar su ba haka suke ba, al'adar su suna barbazuwa ne, ba guri ɗaya suke zama ba. Sannan kuma babban dai abin da za a faɗa a nan shine kasancewar babu wani abu guda ɗaya da zai tara su, babu wata rumfa guda ɗaya da za ta tara su, ba kamar masallaci da yake da rufi ba. Saboda haka kaga su sun fi buƙatar a nan ma a bari gari ya ɗan yi sanyi sannan kowa ya fito a haɗa a yi sallar jami'i. Aka ce a fito a tsakiyar rana ana tsananin zafi, to akwai cutuwa a ciki.
A ciki sosai. Malamai sun yi saɓani akan illatul ibrat. Me yasa aka ce idan ana tsananin zafi a jinkirta sallar azhar har sai gari ya ɗan yi sanyi? Me yasa aka faɗi haka? Wasu sun ce saboda tsananin zafin ne, wanda kuma wannan shine nassin hadisin. Hadisin abin da ya faɗa kenan, idza ishtadda al-harr, ya ce fa inna shiddata al-harr min fayhi jahannam. Tsananin zafin rana daga hucin jahannama ne. Saboda haka sai aka ce ka jinkirta sallar ko a jinkirta sallar har zuwa lokacin da ɗan gari zai ɗan sanyi, saboda a samu kamalar khushu'i a sallah. Ana son masallaci yayin da yake sallah ya samu khushu'i, ya samu nutsuwa ta zuci, yayi sallah a cikin nutsuwa. Sallah in akwai tsananin zafi to nutsuwa tana raguwa. Zan to mutum Allah Allah yake a gama sallar ma idan da zafi. Za ga cewa in muka haɗu a nan aka zo sallar magariba, Nura ya ƙi kunna mana AC, sai an gama sallah kunna mana AC. To wannan lokacin da muke magariban nan muna ba ma samun nutsuwa. Saboda haka yana da kyau ya kunna mana lokacin da za mu yi sallah, kai ya ce sai an yi sallah, kai ya zuƙi mansa da yawa. Saboda haka sai an yi sallah sai ya kunna, yana economy na mansa. To saboda haka wasu suka ce al'illa din ita ce al-ibrat, shiddatul harri, tsananin zafin rana shine dalilin da yasa tsananin zafin shi yasa aka ce a bari gari ya ɗan yi sanyi, saboda mai talaban li kamalil khushu'i fi salah, saboda a samu kamalar khushu'i a sallah, kuma a guje ma wannan huci na jahannama wanda yake hana mutum ya samu nutsuwa yayin da yake sallah. Kamar wanda yake sallah an kawo abincin da zai ci an aje a gabansa kuma yana jin yunwa, kaga ba zai sallarsa a nutsa ba. Ya zo da yunwa kuma ga abinci an kawo masa, kuma a ce a tada sallah. To in shine liman daman zai gaggawa a gama sallar, saboda in ko ba liman ba ne to duk zai takuru in ya haɗu da liman mai jan doguwar sallah. Ko mutumin da yake matsi, fitsari yana ya matse shi ko bayan gida, aka shiga sallah da shi ba ya samun nutsuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah a irin waɗannan yanayin guda biyu: la salata bi hadrati at'am wala alladhi yudafi'uhu al-akhbathan. Ce babu sallah idan aka kawo abinci, mutane na buƙata a ce sai an yi sallah a ci, ga abincin kuma a gaban su, hankalinsu ba zai tattaru guri guda ba. Haka nan idan mutum yana matse, shi ma in aka ce ya tashi ya sallah a haka, to shi ma ba zai samu nutsuwa ba. To haka nan idan da tsananin zafi shi ma ake sallah, to mutum ba zai samu nutsuwa ba. To suka ce to kaga in aka duba a nan za a ga babu bambanci tsakanin mutumin da yake sallah cikin jam'i da wanda zai sallah shi kadai, duka dai ba za su samu nutsuwa ba. In aka ce al'illa ita ce shiddatul harri, kaga wannan da mutum ɗaya da jama'a cikin jam'i da abu ɗaya ne, kowanne ai ana son ya nutsu. Ko mace ce a ɗakinta take sallah, ana son ta nutsu. Ko wanda yake da larura ne zai yi sallah a inda yake, ana son ya samu nutsuwa. To kaga ba za a ce ai shi tunda shi kaɗai ne zai sallar ba, shi hukuncin bai shafe shi ba, saboda kai tashi yayi a tsananin zafin. An gane? Wannan idan aka ce shiddatul har ita ce illa, to bai kamata a togace mutumin da yake shi kadai ba a ce ban da shi, saboda shi ba zai samu nutsuwa ba. To wannan kaga la farqa baina man yusalli wahdahu aw fi jama'a. Wannan shine mazhabin jamhur, shine mazhabin jamhurin malamai. To wasu sai suka ce a illa din shine mashaqqatul mashi fil har, wahalar da mutum zai sha na zuwa masallaci a cikin tsananin zafi. Wannan ita ce ma'anar da Imam Shafi'i ya karkata zuwa gare ta, ya istinbadin ta daga hadisin, cewa an duba an ga cewa mutumin da zai fito daga gida ya zo masallaci kuma gidansa yana nesa da masallaci, ga tsananin zafin rana, to zai sha wahala. Sai aka ce a bari gari ya ɗan yi sanyi sannan a kira sallar azhar, sannan sai ya zo ya yi sallah. Ko kuma aka kira sallah azhar din a farkon lokacin, to ka yi iqama, a bari sai gari ya ɗan yi sanyi sannan ya fito ya zo ya samu sallar jam'i. Kaga a nan su sun dubi me? Sun dubi wahalar tahowa. Kaga shi yasa suka takaita abin akan masallatai da ake jam'i, kuma akan masallatan da suke nesa da gidajen masu sallah, masu zuwa sallah. An gane? Amma na farko da suka ce a tsananin zafin shine dalilin da yasa aka ba da wannan hukuncin. Kaga su a gurin su babu bambanci da mutum ɗaya da mutane da yawa da za su yi sallah a masallaci, da wanda yake nesa da masallaci, da wanda yake kusa da masallaci. Wasu kuma suka ce a hucin jahannaman ne, saboda hucin jahannama da ce fa inna shiddatal harri min faihi jahannam, wato hucin jahannama ne. Hucin jahannama kuma alama ce ta fusatar Ubangiji da azabarsa, alama ce ta sukhtullahi wa azabi. To shi kuma mai sallah gana yake da ubangijinsa, saboda haka ya shiga sallah ba a lokacin da Ubangiji yake bayyana wani alamu na fusatarsa ba, na fushinsa ba. Ko kai ne zaka gana, wallahi almathalul a'la, da wani wanda kake son wata buƙata a gurinsa, ba za ka je masa lokacin da yake fushi ba. Za ka je ka bari lokacin da ake fara'a, in masa wani abu yana jin daɗi. Da cewa Ubangiji ya fi ƙarfin wannan, shi a kowane lokaci yana sauraron bawansa. To wasu suka ce tanaffusu jahannam, hucin jahannama ne yasa aka ce a bari gari ya ɗan yi sanyi. Saboda me? Saboda hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, shi wannan hadisin da muka karanta, saboda shi wannan hadisin a cikin sa kun ga ya gaya mana cewa a ƙarin hadisin gaba ta biyu a hadisin, ishtakatin naru ila rabbiha qalat akala ba'dhi ba'dan ya rab akala ba'dhi ba'dan. Wuta ta koka wa ubangijinta ta ce ya Ubangiji, sashi na fa ya cinye sashi na, wato ina ta cin sashi na ni da kaina. Sai Allah ya mata izini, fa azina laha bi nafasai, nafasin fi shita'i wa nafasin fi sayf. Ce sai Allah ya mata izini ta numfasa sau biyu, lokacin sanyi ta numfasa shine mafi, lokacin zafi ta numfasa, lokacin sanyi ta numfasa. To shine mafi tsananin abin da kuke ji na zafi yayin da ta numfasa. In a sanyi ne kuka ji tsananin sanyi, to lokacin da ta yi numfasa wacce ta biyu ne. Wannan gabar za mu zo kanta a sharhin hadisin insha Allah. To suka ce wannan shine dalili, shi yasa aka ce to kai ma idan lokacin azahar yayi tana wannan numfasawar, to ka dan tsahirta har sai gari ya dan yi sanyi, wato shine wannan numfasawar ta tsagaita, to sannan sai kai sallah. Haka na Ibnu Majah ya fitar da hadisi da Imamu Ahmad da Tabarani da Ibnu Khuzaima da Ibnu Hibban daga Abu Huraira, yake cewa sa'ala Safwan ibn al-Mu'attal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Safwan ibn al-Mu'attal yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, yake cewa ya Rasulullahi inni sa'iluka an amrin anta bihi alimun wa ana bihi jahilun. Ya Rasulullahi, zan maka tambaya akan wani al'amari, kai ka san shi, ni ban san shi ba. Kai ka san shi amma ni jahili ne ga barin sanin sa. Annabi ya ce wa ma huwa, menene shi? Qala hal min sa'ati al-layli wan nahari sa'atun tukrahu fiha as-salah? Safwan ne tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin lokutan dare da rana akwai lokutan da ba a son yin sallah a cikin su? A cikin lokutan dare da rana akwai waɗanda ba a son yin sallah a cikin su? Sai Annabi ya ce na'am, eh, idza sallaita as-subha, in ka gama sallar asuba, fada'is salata hatta tatlu'a ash-shams, to ka bar sallah har sai rana ta hudo. Fa innaha tatlu'u bi qarnay shaytan, domin lokacin da take hudowa tana hudowa da ƙahohunan shaytan guda biyu. Saboda haka sai ta yi haske sannan za ka yi nafila. Amma lokacin da take hudowa bayan sallar asuba ba nafila. Haka nan lokacin da rana take hudowa jajajajen nan bata fa haske ba, to nan ma babu nafila. Sai ce thumma salli fas-salatu mahduratun mutaqabbala. Sannan daga lokacin bayan rana ta huɗu ta yi haske, to kai ta sallar kana buƙata ta nafila. Sallar nafila ibada ce da mala'iku suke halarto ta, sannan kuma Allah yake karɓar ta.
Sannan ya ce hatta tastawiya shamsu ala ra'sika karrumhi, ka ci gaba da yin nafila duk sanda kake so har sai idan rana kuma ta daidaita a kanka, ta tsaya daidai a kanka kamar tsayuwar mashi, wato bata karkace ba, shine tsakiyar rana kafin rana ta tafi karkacewa, shine muntasafun nahar. To kaga a lokacin shi ma an hana yin sallar nafila a daidai wannan lokacin. Ce fa idza kanat ala ra'sika karrumhi fada'i salah, yayin da rana ta zanto ta daidaita a kanka kamar daidaitan wato sandar wato mashi, to a lokacin sai ka dakatar da sallah, kada kai sallah. Fa inna salat fa inna tilka sa'a tusajjaru fiha jahannam, saboda a wannan daidai wannan lokacin ake rura wutar jahannama. A daidai wannan lokacin rana ta take tsaka ake rura wutar jahannama. Wa tuftahu fiha abwabuha, a wannan lokacin ake buɗe ƙofofin jahannama. Hatta taziga ash-shamsu an hajibika al-aymani, to sai har rana ta karkace daga ɓangaren ka na dama, lokacin an samu zawali kenan, to lokacin azhar ta yi, sai kai sallar nafila, kai sallar azhar, kai sallar nafila. Fa idza zalat fas-salatu mahduratun mutaqabbala, to idan har rana ta yi zawali, to sallah kuma daga lokacin mala'iku suna halarto ta, sannan kuma ana karɓar ta. Hatta tusalli al-asr, haka nan kai ta sallar ka duk sanda kake so har lokacin da zaka yi sallar la'asar. Summa da'i salata hatta taghiba ash-shams, sannan ka bar sallah har sai rana ta faɗi. To kaga wannan hadisi karara, kamar yadda Ibn Rajab yake faɗa, karara ya nuna cewa tsananin zafin rana bayan rana ta take tsaka yana daga, wato bayan ta yi zawali ma, tsananin zafin ta za a ci gaba da yi, da za a ci gaba da ji, yana da alaƙa da rura wannan wutar da ake yi. Tsananin zafin rana, kamar yadda hadisi ya nuna, bayan zawali da za a ci gaba da jin tsananinta yana da alaƙa da rura wutar jahannama da ake ji. Shi yasa ya ce cewa faka ma tumna us-salatu waqta zawali, kamar yadda ake hana yin sallah lokacin da rana take zawali, fa innahu yustahabbu ta'akhuruha ba'da az-zawali hatta yabruda harruha. To ana son a jinkirta ta bayan zawali har ya zanto zafin yayi sauƙi, wa yazula shiddatu wahjiha, tsananin ruruwarta ta kau. Fa innahu atharu waqti ghadabin, wannan alama ce ta lokacin fushin Ubangiji. Wal musalli yunaji rabbahu, misalla kuma ganawa yake da ubangijinsa. Fa yanbaghi an yataharra bi salatihi awqatir rida war rahma, ya kamata yayi kirdadan lokutan da Ubangiji yake yarda, lokutan da yake rahama, yayi sallah a lokacin. Wa yajtaniba awqatas sukhti wal azab, ya nisanci lokacin fushin Ubangiji da lokacin azabarsa. To kaga a bisa wannan fassarar, kamar yadda Ibn Rajab yake cewa, wa ala hadha fala farqa bayna al-musalli wahdahu wa fi jama'a. Kaga babu bambanci tsakanin wanda zai sallasa shi kadai da wanda zai salla cikin jam'i. Kuma in aka duba za a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata illa da ba za a iya riskarta ba sai da wahayi. Ba za a iya riskar dalilin ba sai da wahayi. Ya za a iya gane hucin jahannama in ba dan Annabi ya faɗa ba? Ba yadda za ka gane ba. Wani ma yanzu an faɗa ɗin ya ce bai yadda ba. Za mu zo akan magana akan su. Annabi ma ya faɗa, wasu sun ce su ba su yadda wani wai jahannama tana huci ba. Za mu zo mu ji shubharsu da suka riƙe, suka ƙaryata hadisin, suka ce ƙarya ake yi, Annabi bai faɗa ba. Saboda haka a ce tsananin zafi shine dalilin da yasa aka ce a sanyaya sallar, a kai ta lokacin da gari zai ɗan yi sanyi, ya fi zama a zahiri sama da a ce mashakka ake magana, wahala ake magana. Ita wahala, ita ɗaukewa mutum hukuncin wahala ko dalilin wahala, wannan hikima ce. Hikima ba ita ce illa ba. Akwai bambanci tsakanin illatul hukmi da kuma alhikma fil hukmi. Za a iya cewa illatul qasri misali, dalilin da yasa za a yi kasaru shine as-safar, ko as-safar, In kai tafiya an baka dama kai kasaru. Daga cikin hikimar haka shine wahalhalun da zai zama matafi yana gamuwa da su a cikin halin tafiya, sai aka sassauta masa sha'anin sallah, aka ce ya rage adadinta kuma yana iya haɗe salloli biyu a lokaci ɗaya don a sassauta masa wahalar tafiya ko? To amma tana iya yiwa a yi tafiyar kuma ba wahalar, ba lalle ne a yi tafiyar da wahalar ba, amma hukuncin zai kau ba zai kau ba. Saboda haka shi ita hikima takan iya zama babu ita akan a wani hukunci, amma kuma hukuncin yana nan saboda illarsa shi tana nan, ita illarsa kuma ita ce shine safar. Saboda haka akwai bambanci tsakanin illa da safar. Kamar misali a ce faman kana minkum, da Allah ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun fi ayyamin ukhra. Kaga a nan matafi aka daukewa azumi, aka ce idan kana halin wato rashin lafiya ko halin tafiya ka sha azumi ka biya a wasu kwanakin. Duk wanda yake matafi an ba shi dama sha azumi yana so. Za a ce hikima shine a ɗauke masa wahalar azumin saboda ya matafi ne. Ba wani matafiyin baya jin komai. Wani a halin zaman gidan ma yafi shan wahala, in yana tafiyan ma yafi samun hutawa. Saboda haka ba za a hana shi wannan damar da aka bashi ba saboda shi baya shan wahala. Saboda haka akwai bambanci tsakanin hikima da kuma illatul hukumi, dalilin da yasa aka abin nan. Saboda haka su Shafi'iyya suna faɗar wani abu ne da ya danganci hikima. A ce an ce a sanyaya saboda in ma wanda zai zo daga nesa ne ya dan samu sauƙi, kaga ba zai fito tsakiyar rana ba, gashi babu inuwar da zai shiga kuma yana nesa, waye waye, duk wannan hikima ce. Amma dai dalilin da yasa aka ce a sanyaya shine tsananin zafin. To tsananin zafin nan kuma da na nesa da na kusa kowa yana jin sa, kuma aka haɗu a masallaci za a ji shi. Musamman a wancan lokacin ba su da abubuwan sanyaya masallaci, ba su da fanka, ba su da AC, ba su da komai, haka ake shiga cikin masallacin. Saboda kaga akwai zafi sosai. Haka wannan ya shafi mutum ɗaya, ya shafi kuma mutane da yawa. Sannan kuma yawanci masallatai, ai yawancin masallatai ba maƙotansu ne suke sallah a cikinsu ba. Maƙotan suna sallah amma ba su kaɗai ba ne. Galibin masallatai akwai masu zuwa daga nesa. To in ka ce sai masallatan da iya maƙotan masallatan ne kawai su hukuncin ya shafa, kaga da yawa daga cikin masallatai hukuncin bai shafe su ba. Kuma ka taƙaita hukunci, ka taƙaita nassi akan wasu afrad ɗan kaɗan, wannan ba daidai ba ne. Gara ka saki nassi yadda zai aiki akan afrad da yawa, wannan shi yafi zama daidai da nusus na shari'a. Ba ya zanto suna magana ne akan sura ce ƙanƙanuwa da take faruwa akan wasu mutane su kaɗai ba. Musamman annas al'am, nassin da ya zamo nassi ne gamamme, to ya bai kamata a yi hamlin sa alal aqal dun al akthar ba, ba tare da wani dalili kuma mai ƙarfi ba. Saboda haka dai arraji fi hadhihi al-mas'ala, abin da yake rajihi a wannan mas'alar shine idan dai da tsananin zafin rana, to a jinkirta sallah ta azhar dan a samu kamalar khushu'i, dan a samu khushu'i. Wannan kuma babu bambanci tsakanin mutum ɗaya ko sallar jam'i, tsakanin masallacin da ake zuwa daga nesa ko wanda yake ɗan unguwa ne kaɗai suke haɗuwa ko ƴan layi ne kaɗai suke haɗuwa a masallacin, duk hukuncin ya shafi kowa da kowa. Wannan ita ce mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu shine hukuncin ibrad ɗin da za mu shiga nan gaba. Shi bari ranar ya ta ɗan sanyi, to dole ne ko ba dole ba ne? Wannan shine za mu shiga a karatunmu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.